حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya turo manzansa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da shiriya da addinin gaskiya zuwa ga Ƙuraishawa da kuma duniya baki ɗayanta. Allah ice: "Fala tad'u ma'allahi ilahan akhar." Kar ka ringa roƙo in ka tashi za ka yi addu'a, in za ka yi bauta, kar ka kira tare da Allah wani abin bautan na daban. Fatakuna minal mu'azzabin. Idan ka aikata haka, sai ka zama cikin waɗanda Allah zai wa azaba ranar alƙiyama. Allah ice: "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Ya Muhammadu, wa'azin a fara daga gida, ka fara kiran danginka na kusa zuwa ga addinin Allah. A lokacin ya kira Ƙuraishawa, i tara su, ice: "Kuna tuhumata da ƙarya?" Suka ce: "Ba ma tuhumarka da ƙarya, ya Muhammadu, muna ma ce maka al'aminu ne, amintacce." Ice: "Da zan ce muku a bayan dutsen nan akwai mahara sun kawo muku hari, saboda gaskiyata da kuka sani, za ku yadda ko ku ƙaryata ni?" Suka ce: "Za mu yadda, ba za mu ƙaryata ka ba." Ice: "To, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da Allah tun kafin wato ainihin azabar Allah ta riske ku." Haka i tara su i gaya musu: "Wa anzir ashiratakal aqrabin." A wani waje Allah ice: "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira." Ya Muhammadu, ba mu aiko ka zuwa gurin wani ba illa kaffatan linnasi, sai zuwa ga mutane baki ɗayansu, da farare da baƙaƙe, kowa mun turo ka, Muhammadu, ka je ka isan da saƙon Allah, ya bi Allah shi kaɗai, yayi imani. Illa kaffatan linnasi bashiran, kana mai bishara ga waɗanda suka yi imani da kai, wa naziran, kana mai gargaɗi ga wanda ya fanɗare wa hanyar Allah. Sai dai walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Sai dai da yawa yawan mutane ba sa ilmantuwa, ba sa hankaltuwa, ba za su yi imani ba, ya Muhammadu. Shi isa lokacin da annabi ya wannan bayanin, sai Abu Lahab ya kalli manzan Allah, ɗan uwan mahaifin manzan Allah ne, amma ya kalle shi ice: "Tabban lak," i zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ice: "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabb, ma agna anhu maluhu wa ma kasaba." Ya taɓe, ya lalace wanda ya zagi manzan Allah, ya ƙi yayi imani da saƙon da manzan Allah izo da shi sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi wato ainihin ya yi bushara, annabi ya gargaɗi ga wanda ya fanɗare wa Ƙuraishawa da kuma wato ainihin mutane baki ɗayansu. Sai dai kuma sai suka kafirce, suka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dinga ce mar: "Mata hazal wa'du in kuntum sadiqin?" Yaushe ne azabar Allah ɗin za ta zo idan da gaske kake, ya Muhammadu? Azabar Allah ɗin ta zo mu ganta idan dai gaskiya kake faɗa mana, ba ƙarya kake mana ba, ya Muhammadu. Haka gwagwarmaya take, kana wa mutane bayanin ayoyin Allah da hadisan manzon Allah, kana musu bayanin tashin hankali da yake zuwa, suna ce ma: "Mata hazal wa'du in kuntum sadiqin?" Yaushe ne wato ainihin wannan wa'adin zai zo na azabar Allah idan da gaske kuke, ba ƙarya kuke ba? A wani waje Allah ice: "Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru."
Wataran suka ce, ya kai wanda yake da'awar an saukan da Ƙur'ani, ya ayyuhallazi nuzzila alaihi dhikiru, ya kai wanda kake cewa an saukan ma da Ƙur'ani, suka ce innaka lamajnun, kai fa mahaukaci. Haka yanzu zaka dinga wa mutane bayani, suna ma kallon ai kai taɓaɓɓe ne, don baka san yanda rayuwa take ciki ba ne, baka san farashin shinkafa ba, baka san farashin wake ba, baka san zaluncin da shugabanni suke yi ba, baka san mafita ba ne, shi isa kake wannan magana. Haka aka gaya wa manzon Allah, ya ayyuhallazi nuzzila alaihi dhikru. Kaga kira ne wannan suka yi mar, wanda zaka gan shi kamar akwai mutuntawa a ciki. Ya kai wanda aka saukarwa da Ƙur'ani, lallai annabi zai ba da hankalinsa. Lokacin da ya ba da hankali da kunnuwansa, sai suka ce tabbas innaka lamajnun, kai mahaukaci ne, suka gaya wa manzon Allah. Take Allah bai ɗaga ƙafa ba, sai ya shiga faɗan. Allah ice wa ma sahibukum bi majnun, wanda muka aiko muku cikin ku, Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, ba mahaukaci ba ne, da hankalinsa saƙon Allah ike isarwa. A wani waje suka ce da shi kahin sha'ir, suka ce boka ne, mawaƙi ne, ƙarya ike yi. Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu raddi, ya ce wa ma huwa bi ƙauli sha'ir, ƙur'ani ba zancen mawaƙa ba ne, ice ƙalilan ma tu'minun, sai dai kaɗan ne suke imani. To a haka yanzu za ka ga malamai suna gaya wa mutane gaskiya, mawaƙa kuma suna ɓatar da su, amma sai su ƙyala malamai su bi mawaƙa. Kana jan aya da hadisan manzon Allah, kana fasawa mutane, amma wani sai ya zo ya rera musu waƙa, sai su taru a wajensa su ƙyale ka. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, Allah ya ce sai dai wato ainihin qalilan ma tu'minun, kaɗan ne kuke imani. Allah ya ce wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Ƙur'ani ba zancen boka ba ne, sai dai kaɗan ne kuke faɗakuwa. Allah ice tanzilun min rabbil alamin. Ƙur'ani fa saukakke ne daga wajen Ubangijin halittu baki ɗaya, shine Allah, daga saman sama ta bakwai. Haka manzon Allah i dinga gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya, haka aka dinga faɗi tashi tsakanin annabi da wato ainihin kafiran Maka da sauran kafiran duniya baki ɗaya. Har lokacin da ta kai ta kawo, suka nemi jinin manzon Allah, suka yi mitin a Darun Nadwa, saboda ya ƙure su, ba su da ta cewa. Sun ce mar mawaƙi, Allah ice wa ma huwa bi ƙauli sha'ir. Sun ce mar boka, Allah ya ce wala bi ƙauli kahin. Sun ce mar innaka la majnun, Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Ya zo da ƙur'anin da igagar duniya baki ɗaya, an kai an kawo, an rasa yadda za a yi da shi, sai aka shiga mitin. Yaya za a yi? Wasu suka ce mu ƙulle shi, mu hana shi fita. Wasu suka ce mu kore shi daga gari. Shedan ya halarci mitin ɗin a Darun Nadwa da siffar wani dattijo, ya ce duk wannan abin da kuke shirme ne. Sai da Abu Jahal ya kawo shawara, ice kashe shi zami, in mun tashi kisan kuma kowace ƙabila ta kawo wakilci, ta yadda in an yi kisan ƙabilu baki ɗayansu suna da hannu a ciki, danginsa ba za su iya ɗaukan mataki ba, tunda ba za su iya yaƙi da ƙabilun baki ɗaya ba. Shedan ya ce ƙwarai ko wannan ita ce shawara. Kaga ashe har Abu Jahal yakan zo da shedan ɗin da mu shedancin da shedan ma sai dai yemar mu baya. Aka ce kawai a kashe Muhammadu. Aka shirya cikin dare aka tafi. Shine Allah yake ba da labari a Suratul Anfal, yace wa idh yamkur bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Ka tuna, uzkur shine wa idh wadhkur, ka tuna ya Muhammadu lokacin da yamkur bika alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce suke yi maka makirci, liyuthbituka, ko dai su kama ka sima ɗaurin rai da rai, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga gari. Ka tuna lokacin ya Muhammadu. Allah ice wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shirya makirci, Allah yana shirya nasa makircin.
Allah ice wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana shirya nasa makircin, wallahu khairul makirina. Allah shine mafi alkhairin duk wani wanda zai shirya makirci. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ka karanta musu ayoyin mu ya Muhammadu, kai musu bayanin gaskiya, qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha. Sai su ce to mun ji wannan bayani, mun ji dan iya, da mun ga dama mu ma da mun yi irin wannan bayanin. Wani abu ka faɗa kuma sabo? Law nasha'u laqulna mithla hadha, da mun ga dama mu ma da mun faɗi irin wannan zancen. In hadha illa asatirul awwalin. Ai ba wani zance kake baya Muhammadu, tatsuniyoyi ne kawai, magana jari ce ta mutanen farko da suka gabata kake kwafowa kana zuwa ka karanta mana. Haka suka gaya wa manzon Allah. Kamar haka ne za ka ringa gaya wa mutane gaskiya, ko dai shugabanni ko waɗanda ake shugabanta, suna kallon kawai asatirul awwalin ne, faɗa kawai kake, abin da kake cewa zai iya faruwa ƙarya ne, ba zai faru ba. Haka suke gani. Kana gaya musu gaskiya, suna ma irin wannan kallon da kafirai suka dinga yi wa manzon Allah. Wannan ya ja Allah maɗaukacin sarki ya umarci manzon Allah da yi hijira, a fita a bar garin Makka. Tunda abu ya kai haka, Annabi ya wuce wajen amininsa Sayyidina Abubakar, i gaya masa an umarce ni da hijira. Ice as-suhbata as-suhbata ya Rasulallah. Ice ina roƙonka ya manzon Allah ka tafi da ni. Annabi ya ce as-suhbata, za mu tafi tare ya Ababakar. Abubakar ya yi injiniyarin ɗin hijirar, ya tsara ta, ya shirya ta, aka yi hijirar kuma aka fita aka yi nasara. Allah ya umarci manzon Allah ya fita ya yi hijira ita fi zuwa garin Madina. Haka Annabi ya fita yana korarre daga garin Makka, garin da mahaifiyarsa ta haife shi, garin su, garin babansa, garin da kakansa Annabi Isma'ilu ikafa. Aka kore shi daga garin. Wa huwa ahabbul biladi ilai, garin shine mafi soyuwar garuruwa a wajensa sallallahu alaihi wasallam. Lakinnahum taraduhu minha, sai dai sun kore shi daga garin. Dole haka itattara inasa inasa ifita sallallahu alaihi wasallam. Kai ba wannan kadai ba ma, da suka je kashe shi ba su same shi ba, nan da nan suka yi shela, duk wanda ya kawo Muhammadu a mace ko a raye, sakamakonsa shine raƙumi 100 ko 1000 za a ba shi, shine sakamakon wanda ya kawo Annabi. Ya fita fa ya bar muku garin, ku ƙyale shi man. Sai aka tura nemansa a fijajen, duk wanda ya samo shi raƙumi 1000. Haka aka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar yana faɗi tashinsa, bawansa yana iya nasa aikin, Asma'u tana nata contribution ɗin, ɗan wato ainihin wanda zai musu jagora yana nasa aikin, Allah yana nasa aikin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya silale. Shi isa Allah yake cewa wato ainihin yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Wa'annan kafiran fa su ne suka kori manzon Allah daga Makka, kuma suka kore ku ya ku muminai. Saboda me? Kadai saboda kun yi imani. Allah ice illa tansuruhu, idan ba ku taimaki Muhammadu ba, faqad nasarahu Allah, to Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka kore shi daga garin Madina, thaniya thnaini, iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini iz huma fil ghari, lokacin da aka kore su suka fita su biyu, shi da Sayyidina Abubakar, lokacin da suka ɓuya a cikin kogo Garu Thaur, lokacin da suka ɓuya a cikin Garu Thaur, arna suka biyo bayan su suna neman su, hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi. Sai Annabi yake ce mar ka kwantar da hankalinka ya Muhammad, ya Abubakar, Allah yana tare da mu. Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Karka damiya Abubakar, Allah yana tare da mu. Ba wai Allah yana tare da su a cikin kogon ba, Allah yana saman sama ta bakwai, amma yana tare da su da jinsa da ganinsa da da agajinsa da kariyarsa a gare su. Shine inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Kamar haka ne muke gaya wa malamai da suke shan zagi, waɗanda suka tsayu akan gaskiya, waɗanda suke riƙe amanar da manzan Allah ita ya bari, suke gaya wa shugabanni gaskiya, suke gaya wa waɗanda ake shugabanta gaskiya. Wani lokacin shugabannin su zalunce su, wani lokacin waɗanda ake shugabanta su zalunce su da zagi da afkawa cikin mutuncinsu, wani lokacin a nemi jinanansu. Kamar haka ne muke ce da su, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'akum, Allah yana tare da ku. Ista'inu billahi wasbiru, ku nemi agajin Allah, ku nemi wato ainihin ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurithuha man yasha. Allah, duniya ta Allah ce, yana ba da ita ga waɗanda ya ga dama. Allah yana gadar da duniya ga waɗanda ya ga dama min ibadihi, ga bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin. Ku yi haƙuri ya ku malamai, ƙarshen lamari waɗanda za su yi nasara su ne waɗanda suka ji tsoron Allah. A cikin shugabanni da a cikin waɗanda ake shugabanta da a cikin malamai da waɗanda ba malamai ba, a ƙarshen lamari in an buga an je an dawo, wal aqibatu lil muttaqin, nasara tana wajen waɗanda suka ji tsoron Allah, ba su fanɗare wa Allah ba subhanahu wa ta'ala. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, ku bar su su ci su sha, ya ku malamai, ku gaya musu gaskiya. In sun ƙi ji, ku bar su su je su ci su sha su ji daɗin wato ainihin rayuwar duniya. Wa yulhihimul amalu, burace-burace ya ruɗe su a duniya. Allah ice fasaufa ya'lamun, da sannu za su sani, za su ga abin da ake gaya musu, suna fanɗarewa hanyar Allah. Haka annabi ya hijira, ya bar garin Makka, ya tafi Madina, i zauna a garin Madina. Shekara 1 ta zo ta wuce, shekara 2 ta zo ta wuce, ina garin Madina. A wannan shekara ta biyun ne aka yi yaƙin Badr. Yaƙin Badr wanda Allah ya ɗaga addinin Allah da wannan yaƙi, ya murƙushe kafirci da wannan yaƙi, wanda ya faru ne a watan Ramadana, 17 ga watan Ramadana, shekara ta biyu bayan hijira, tsakanin sojojin arna su 1000 da sojojin musulunci guda 317 a filin Badr aka yi wannan yaƙi. Yaƙi ne wanda ya rura wutar wannan yaƙi shine maƙiyin Allah Abu Jahal, mara mutunci. Babu wanda ya ƙetare wa annabi iyaka a rayuwa kamar Abu Jahal. Ba wanda ya ci mutuncin manzan Allah kamar Abu Jahal. Abu Jahal shi ya rura wutar wannan yaƙi. Bayan Allah ya kashe wutar yaƙin, Abu Jahal ya rura wutar yaƙin. Wannan kwa ya faru ne bayan da Abu Sufyan ya turawa da Ƙuraishawa da ɗan aiki, i gaya musu cewa na canja hanya, na kauce, na gudu da kayan kasuwancinku daga hannun Muhammadu ɗan Abdullah. Abin da ya faru shine, duk lokacin da wani zai hijira a cikin sahabban manzan Allah, haka suke koro shi daga garin Makka, ba zai ɗauki dukiyarsa ba, iyalansa ma sai dai a silale, shi ma in sun kama shi za su salwantar da rayuwarsa. Annabi yana zaune sai labari ya zo mar ga kayan kasuwancin Ƙuraishawa nan ya zo zai wuce ta hanyar Madina. Annabi ya tattara iya sahabban da suke nan ya ce, ku yi sauri mu je mu ƙwato dukiyarmu da suka ƙwace mana da za mu hijira. Ba yaƙi ya fito ba, suka fito ba wasu makamai, babu ababen hawa, ba tare da yawa ba. Waɗanda suka ce za su je su ɗebo dabbobinsu a bayan gari ma annabi ya ce ku yi zamanku. Suka fita su 317. Ababen hawan da ake amfani da su ma kama kama ake, in wannan ya hau aka ci nisan tafiya, wannan ya hau, wani ma ya hau. Har annabin shi ma kama kama ake da shi sallallahu alaihi wasallam.
Labari ya iske Abu Sufyan, shi yake jagorantar kayan kasuwancin, shi yake tafa da odar cewa fa Muhammadu ɗan Abdullahi ya fito zai ƙwace kayan nan. Ya tashi spies, uyun ɗinsa, 'yan sa idansa suka fita suna nemo mar labarai, kowa yana neman labaran kowa. A haka dai Abu Sufyan ya canja hanya ya gudu, Annabi bai cin masa ba. Bayan da Abu Sufyan ya tura wa Quraisha, ku fito ku kare dukiyarku, su kuma sun fito. Bayan ya gudu Annabi bai same shi ba, kuma ya ƙara tura musu cewa to na zille wa Muhammadu ɗan Abdullahi, ku koma gida, ba sai an yi yaƙi ba. A cikin tawagar akwai Abu Jahal. Abu Jahal ice sam ba za ta yiwu ba, ice wallahi la narje, ice wallahi ba za mu koma ba hatta narida ma a Badirin. Ice wallahi sai mun je filin Badr, mun sauka a rijiyar Badr, wa nuqimu alaihi thalasan, mu zauna a filin Badr tsawon kwana 3, wa nashrabul khamra, mu sha giya a filin Badr, wa tadrabu ala ru'usina alqiyanu, ‘'yan mata su mana kiɗa, a yi goge, a yi kalangu, a yi rashin mutunci a filin Badr. Ice wallahi sai mun je. Ice wato ainihin fatahabun al'arabu abadan, saboda Larabawa su kiyaye mu har abada. Haka ya rura wutar fitina, wasu ba sa so, haka ikaɗo su. Kai wasu daga cikin ƙabilun Ƙuraishawa ma suka juya suka koma suka ce ba za su ba, ai abin manufar babu ita. Bayan Allah ya kashe wutar yaƙin Abu Jahal ya rura ta, wa kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Allah ice kharaju, sun fito, min diyarihim, daga gidajensu, bataran, suna masu jiji da kai, wa ri'a'an nasi, da riya da sai sun nuna wa mutane, sun nuna wa duniya fa ba su da mutunci. Shine ai wa tahabun al-arabu abadan. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yasudduna an sabilillah, sun fito ne don su hana mutane imani da Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Allah kuwa mi dangane da abin da suke aikatawa ya game wannan abin da sani, duk abin da suke Allah yana sani. Kamar haka ne fa ana wa mutane nasiha cewa ku kiyayi fitina, za ka ga wasu kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi, suna takama da ƙoƙarin tada hankali, suna nuna wa mutane su fa marasa mutunci ne, su zagi malamai, su yi kaza. Shine ai kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi, suna ƙoƙarin hana ma mutane fahimtar bayanin da malamai suke musu na fitina da take gabansu. Shine ai abin da Allah yake faɗa akan nan, ya ce wa yasudduna an sabilillah, suna hana ayi wa Allah da'a. Wai su ‘yan gwagwarmaya ne, ‘yan gwagwarmayar ƙarya, waɗanda ba su san tarihin gwagwarmaya ba, ba su san yadda ake gwagwarmaya ba, ba su yi wa gwagwarmaya shiri na jiki ko na aƙida ba, ba su yi wa gwagwarmaya shiri na tsari ba. Kawai saboda sun ji yunwa, aljuhunsu babu kuɗi, ransu ya ɓaci, suke so su tayarwa da mutane hankali, su tarwatsa al'umma, wanda ba su da maƙullin ƙofar fitinar da za su rufe in sun buɗe. Kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah. Haka Abu Jahl ya rura wutar fitina. Haka a yanzu ma za mu ga wasu a cikinmu suna rura wutar fitina, amma bai sani ba wataƙila yana cikin makamashin farko na wutar rigimar. Haka aka zo filin Badr, aka yi sahu-sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya makida ta yaƙi a matsayinsa na kwamanda, itashi fatan, izuba kwamandoji, iraba tuta, ya koma kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ɗaga hannu yana addu'a, ya ce Allah, idan ka halakar da waɗannan mutanen, babu wani ba wanda zai bauta ma a duniya kuma. Su kaɗai ne muminai a yanzu, musulmi. Yana cewa Allah, mayafinsa yana faɗuwa, ashe maza suna yafa mayafi.
Mayafinsa yana faɗuwa, Abubakar yana ɗauka yana yafa mar, yana cewa nacin da kake wa Allah ya isa ya manzan Allah, Allah zai cika ma alkawarin da ya maka ya manzan Allah. Ana wannan yanayi ne kawai sai Abdurrahman bin Auf yake ba mu wani labari, ya ce baina ana waƙifin fisaffi, ice ina tsaye a sahun yaƙi yau badirin, ranar Badar, ice fa nazartu an yamini wa an shimali, ice kawai sai na duba haguna dama na, na duba haguna na ga waiwaye suke gefe na ne a sahun yaƙin. Abdurrahman bin Auf ice kawai fa idza ana bi ghulamaini min al-ansari hadithatin asnanuhuma, ice kawai sai na ga wasu yara ne ƙanana a gefe na, yara na mutanen Madina su ne a tsaye a gefe na. Ina soja jarumi, na duba gefe na, na taran in an kawo hari ta hagu wani yaro ne ƙarami, in an kawo ta dama wani yaro ne ƙarami. Wa'annan yaran su ake ce da su Ibna Afra, ‘ya'yan Afra, sunan mahaifiyarsu, ‘ya'yan Amr binul Jamuh. Ice suna tsaye a gefe na, ice tamannaitu an akuna bayna adla minhuma, ice sai na so da dai wasu gwaraza ne a gefe na, in na ji in an musiba ta musiba su kawo ɗauki. Ashe bai sani ba, yara ne jarumai na yankan shakku masu kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice fa gamazani ahaduhuma, kawai ɗayansu sai ya zungure ni, faƙala ya ce ya am, ya ce ya babbana, hal tarifu Aba Jahlin? Suka ce, ya ce ka san Abu Jahal? Ice na ce da shi, kai kuwa me ya haɗa ka da Abu Jahal? Me kake nema a wajen Abu Jahal ya kai ɗan ɗan uwana? Kamar yanzu a Hausa ai muna girmama dattijo, ba mu san shi ba amma sai mu ce da shi baba, shi kuma sai da ce da mu ɗana. To su kuma Larabawa sai ka ce ya ɗan uwan mahaifina, ka girmama shi kenan. Shi kuma sai ya ce ya kai ɗan ɗan uwana, shi ma ya karɓi girmamawar da kai mar kenan. Ya ce me kake nema a wajen Abu Jahal? Ice ukhbirtu, an bani labari annahu yasubbu Rasulallah, cewa Abu Jahal yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi billahi azim, duk wanda ka gan shi bai da aiki sai zagin malaman Allah masu kira zuwa ga hanyar Allah, waɗanda ba su da komai sai baza kayan gadon manzon Allah, wallahi da ya gamu da wani annabi cikin annabawa akwai yiwuwar ya zagi wannan annabi. Saboda ya zagi malamin ne ba don kasuwanci ya haɗa su ba, ya zagi malamin ne ba don ya cimar iyakar gona ba. Don me ya zagi malamin? Saboda ya gaya masa gaskiyar da take daga wajen Allah. To shi ma annabin ai abin da ya zo yi kenan. Dalilin da ya sa ya zagi wannan malamin shi zai sa ya zagi wancan manzan. Ice an ban labari yana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallazi nafsi biyadi, yaron nan ya ce ina rantsuwa da wanda raina ike hannunsa, la'in ra'aituhu, matuƙar na ga Abu Jahal, la yufariqu sawadi sawadahu, wallahi in na zo muka gwabza, inuwata ta haɗu da inuwarsa, wallahi inuwata ba za ta zare daga jikin inuwarsa ba, hatta ya mutal a'jalu minna, har sai wanda kwanansa ya ƙare ya mutu a cikinmu. Ni in ɗaga mar ƙafa sai dai na mutu ko shi ya mutu wallahi. Ah, ice fata'ajjabtu lizalika, sai ne mamakin haka, yaron nan ya burge ni da jarumtarsa. Ice na gefen ma sai ya zungure ni, sai suka yi haka da ya gaya mar irin abin da wancan ya gaya masa. Abdurrahman bin Auf ya ce ina tsaye a cikin sahu, ba a ɗau lokaci ba ina hangawa, kawai sai na hango Abu Jahal yana yawo a sahun arna, yana ziga arna a farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Abdurrahman bin Auf na ce kai, ga wanda kuke nema can. Ice na nuna musu su, na nuna masa su, na nuna musu shi. Suka afkawa Abu Jahal da sara da suka.
Can sai ga su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana wa Annabi bishara cewa ni na kashe Abu Jahal. Wannan yana ni na kashe Abu Jahal. Annabi ya ce, kun goge takubbanku ne? Suka ce ba mu goge ba. Ice mu gani. Annabi ya kalla, ice ku biyun kuka kashe shi, matsiyaci. Ba Annabi ne ya ce matsiyaci ba, ni na ce matsiyaci. Abu Jahal shi aka yana cikin wa'anda aka fara loma da su a filin Badr, wanda shi ne fa ike hura wutar fitina. Wa ya gaya ma kai da kake zagin waɗanda suke nusar da mutane suna musu faɗa musu gaskiya, idan aka tsokano fitinar, watakila kana cikin gawar fari, watakila waɗanda kake zagi fitinar ta zo ta murɗa, ta murɗa, ta ƙare, ko ana muzuru ana shaho, Allah bai yi ƙarewa kwanansu ba, suna nan su ba su mutu ba, kai an gama da kai. Kaga fitinar da ta zo kai ta ci ta cinye da kai kenan. Haka suka kashe Abu Jahal. Abdullahi dan Mas'ud ya je ya tsinko wa Annabi kan Abu Jahal, ikawo mar ice ga kan maƙiyin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙi, idan muka lura za mu ga Allah ya nuna mana ƙarshen maɓarnata masu ƙetare wa Allah iyaka. Ana gaya musu gaskiya suna ƙaryatawa, ana nuna musu su kiyayi fitina suna tsokano ta. Ba haka aka gaya wa Abu Jahal ba, a koma gida ice ba sai an je an yi. Allah fa, sahabban manzon Allah fa da za su je jihadi, da Allah ice a yi jihadin, amma haka ice da su wala tatamannau liqa al'adu, kar ku ringa burin gamuwa da abokan gaba, was'alullah al'afiya, ku ringa addu'a Allah ya bada zaman lafiya. Jihadi fa za su kai, me zaka ji? Ana gaya wa mutane gaskiya, ana wato ainihin barna. To mabarnatan shugabanni da mabarnatan mabiya, wannan ita ce wato ainihin makomarsu. Idan fitina ta zo, Allah zai wato ainihin haɗa ne da su. Haka yaƙi ya rincaɓe, yaƙi ya yi tsanani. Daga cikin waɗanda aka kashe, kamar yadda kuka ji, akwai Abu Jahal da Utuba bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Alwalidu bin Utuba da Umayya bin Khalaf. Duk waɗannan manyan marasa mutuncin Ƙuraishawa ne. Annabi ya sa aka tattara su, aka zuba su a rijiyar Badr. Ya tsaya a wajen, ya kwana 3 a wajen. Kwamanda ya kai kwamanda kenan, bayan yaƙi ya yi sansani a gurin yana jiran kota kwana. Ba wanda ana yaƙi gama yaƙin zai gudu ba, dama da ƙyar yayi nasara. Wataran ya miƙe a bakin rijiyar Badr da daddare, sallallahu alaihi wasallam, ya kira su da sunayensu, ya kai wane, ya kai wane, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Kun samu abin da Allah ya yi muku alƙawari na azaba gaskiya ne? Kun tarar da gargaɗin da nake muku gaskiya ne ko ba haka ba? Ni kan fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, ni na samu abin da Ubangiji na yayi min alƙawari gaskiya ne. Kufa wannan ranar muke jiyewa mutane tsoro lokacin da za mu tsaya a kansu, da muka gaya musu gaskiya suka ƙiji. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Kun tarar da abin da Allah yi muku alƙawari gaskiya ne ko kuwa? Muna jiwa mutane tsoron lokacin da za mu yi musu abin da Annabi Salih ya yi wa mutanensa. Ya tsaya a kansu ya ce, ya ƙaumi laƙad ablagtukum risalata rabbi, ya ce ya ku al'ummata, na isar muku da saƙon Ubangijina, wa nasahtu lakum, na yi muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ba kwa san waɗanda suke yin nasiha. In an gaya muku gaskiya ba kwa ji, sai dai ku yi zagi, ku yi rashin mutunci, ku ƙetare iyaka. Irin wannan ranar ba ta da daɗi ga wanda ike yin irin wannan maganar da kuma waɗanda ake yi wa. Ai Annabi da ya tsaya a kansu ba a san ransa suka halaka ba, suka je za su shiga wuta, yake gaya musu wannan magana.
Annabi Salih ba a san ransa ne yake gaya musu wannan maganar ba, amma ya zai yi? Su suka jawo, walakin la tuhibbuna nasihin. Mu ji tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa fa kullan akhazna bi dhanbihi, kowa mun danƙe shi da zunubinsa ne. Ice fa minhum man arsalna alaihi hasiba, a cikinsu akwai waɗanda muka tura musu iska ta halakar da su, mutanen Annabi Lut. Allah ice wa minhum man akhadhatuhu sayha, a cikinsu akwai wanda tsawa da rugugi da ruri muka turo musu ta halakar da su, su ne Samudawa, mutanen Annabi Salih. Allah ice wa minhum man khasafna bihi al-arda, a cikinsu akwai wanda muka sa ƙasa ta kece ta haɗiye su, su ne Ƙaruna da wanda suke tare da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minhum man agraqna, a cikinsu akwai wanda teku ruwa muka turo ya halakar da su, mutanen Annabi Nuhu da Fir'auna da mutanensa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai mutane ne da suka zalunci kawunansu. Muna jin tsoron lokacin da za mu tsaya akan mutane mu karanta musu wannan aya, su kiyayi kansu, su kiyayi fitina. Mu kiyayi kanmu, mu kiyayi fitinar da ba mu shirya mata ba. Mu ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Yanzu waɗannan mutanen da suke kiran mutane zuwa ga ai fito na fito da hukuma, ba su shirya ba, ba su ne suka taimaka wa waɗannan azzaluman suka zama shugabanni suke mulkar mu ba ranar zaɓe? Akwai wani taimako da za ka yi wa azzalumin shugaba, maƙaryaci, maciyin amana, mai shan jinin al'ummarsa? Akwai taimakon da za ka yi mar kamar ka taimake shi ya zama shugaban mutane? Irin waɗannan mutanen ba su ne ranar zaɓe suka taimaki mutanen nan suke mulkar mu ba? Ba su suka ɗora shi shugaban ƙasa ba? Ba su suka ɗora shi gwamna ba? Ba su suka zaɓe shi ya zama ɗan majalisa ba? Ba su ne suka taimaki azzalumai suke zaluntar mu ba? Abun kuma bai ishe su ba, sai kuma sun ruɗa lamari, zaluncin ya ɗora akan zalunci. Bayan shugabanni suna zalunci, ya zama kuma kowa ya samu damar yin zalunci. Don lokacin da ƙasa ta rikici, ake yaƙe-yaƙe, to kuma kowa yana da damar yin zalunci. Ba su ba ne suka taimaki waɗannan mutanen? Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk musibar da ta same ku, abin da hannunku ya aikata ne, aikinku ne ya jawo muku. Mu ji tsoron Allah, ya ku mutane. Ba ku ba ne waɗannan mutanen suka ba wa rashawa, suka ba wa cin hanci ranar zaɓe kuka zaɓe su, suka zama 'yan rashawa, kuka zama masu karɓar rashawa? Bayan manzon Allah ya tsine wa arrashi wal murtashi, Allah ya tsine wa wanda ya ba da rashawa, ya tsine wa wanda ya karɓi rashawa. Duk da zaɓe sai da muka gaya wa mutane, duk wanda yake ba da cin hanci kar ka zaɓe shi don tsinanne ne. Amma suka ba mu cin hanci muka zaɓe su. Tsinannu suke zaɓar tsinannu, to ina ruwan Allah da tsinannu? Amma mun shiga cikin musiba, ba za mu dawo gurin Allah mu ce mun tuba daga wancan zunubin, Allah ka yafe mana, mu dawo mu gyara ba, sai mu ce kuma za mu ƙara jefa kanmu cikin wata ɓarna. Baka da lafiya saboda cikinka yana ciwo, sai kuma ka ɗau guba ka sha. Yanzu waɗin ba mu ba ne ba ranar zaɓe muka je muka jefa ƙuri'unmu ga wanda zai mulke mu da abin da ba Allah ne ya saukar ba, bayan Allah ya ce wa mallam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce wanda ike jagorantar mutane ba da Ƙur'ani ba azzalimi ne. Muka zaɓe su su mulke mu ba da Ƙur'ani ba, maganar Allah ta tabbata, suke zaluntar mu. Jininmu ba komai ba ne a wajensu, ba su damu da zaman lafiyarmu ba.
Mu ji yunwa mu rayu ko kar mu rayu, ba su damu ba. A asibitocinmu babu likitoci wadatattu, ba magani. Iliminmu ya lalace, komai a lalace, ba sa tausayinmu. Suna mulkar mu ta yanda karuwa ta fi malami. Suna mulkar mu ta yanda ɗan daba ya fi dattijan unguwa. Suna mulkar mu rashin mutunci iri-iri. Fa bima kasabat aidina, saboda abin da hannun mu ya aikata. Ba mu ba ne ranar zaɓe, ba ku ba ne mutane ranar zaɓe kuka fita kuka je kuka zaɓi waɗannan mutanen waɗanda su suka ce a zaɓe su, su ne suka ce ku zaɓe su, kuka je kuka zaɓe su. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Abdurrahman, annabi ya ce, ya kai Abdurrahman, la tas'alil imara, kar ka zo ka ce a zaɓe ka, kar ka ce a ɗora ka a shugabanci. Fa innaka in u'titaha, idan ka ce a zaɓe ka a ɗora ka, kuma aka zaɓe ka aka ɗora ka an mas'alatin, saboda ka nema, ukilta ilaiha, annabi ya ce Allah zai barka da shugabancin ka je ka yi, ba zai taimake ka ba. Annabi ne ya faɗa. Wai so muke annabi ya faɗi magana ne yau da gobe ta ƙaryata? Idan kuma mun yadda annabi ya faɗi magana sai ta faru, to dan me muke mamaki? Ta suka yi mu zaɓe su, muka zaɓe su. Annabi ya ce kuma wanda ya ce a zaɓe shi, in kuka zaɓe shi, ukilta ilaiha, za a bar shi, ba za a taimaka masa ba. Wannan mutumin da yake shugabantar mu, babban mai shugabantar namu, lokacin da aka zo zaɓen sama cewa ya lokaci na ne, ku zaɓe ni, ice zan iya, haka ya ce. Bayan ya ce ku zaɓe shi ma sai da ya ƙara wata magana, kuma kuka je kuka zaɓe shi. Annabi ya ce, wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha, idan kuma baka akai, ba kai ka zaɓa ba, ba kai ka ce a zaɓe ka ba, aka ɗora ka, u'inta alaiha, sai Allah ya taimake ka. Yanzu ba ku ba ne, ba mu ne ba, ranar zaɓe muka je muka jefa ƙuri'unmu ga wanda bai damu da lamarin waɗanda ike shugabanta ba, mutanen da mun san marasa mutunci ne, tun da suke shugabantar mu jam'iyya kawai suke canjawa, muka je muka zaɓe su. Ba mu ba ne muka je muka zaɓe su? Bayan Allah yana cewa inna khaira man ista'jartal qawi, wato ainihin qawiyil amin. Allah ya ce mafi alkhairin wanda za ka ɗau aikin ka ka ba, mai ƙarfi lafiyayyen da zai iya, al'aminu, amintaccen da ba zai cuce ka ba. Haka muka yi ranar zaɓe? Ba mu ba ne ranar zaɓe muka je muka bulayi muka zaɓi waɗannan mutanen bayan mun san tatattun maƙaryata ne? Mu babu maƙaryaci a cikinmu irin waɗanda suke jagorantar mu. Muka je muka layi muka zaɓe su ranar zaɓe, bayan Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance da masu gaskiya. Muka ƙi kasancewa da masu gaskiya, muka zaɓi maƙaryata suke zaluntar mu. Idan suka gaya mana magana, kamar busa muke jinta, ba mu yadda za su yi ba, saboda mun san maƙaryata ne, kuma mu muka je muka zaɓe su. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah baya canja wa mutane wani lamari da suke ciki, hatta yughayyiru, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai su ɗin sun canja abin da yake kawo yake tattare da su. Idan kuka gan ku cikin alkhairi, kuka ji ku kun dawo cikin sharri, kun canja ne. In kuna cikin sharri, in kuna so ku koma cikin alkhairi, to ku canja kawunan ku. Allah idatar da mu ya sa mu canja kawunan mu. Allah isa mu yi wa Allah da'a. Allah isa shugabannin mu su dinga yi wa Allah da'a, mu ma mu yi wa Allah da'a. Mu girmama malaman mu, mu gane cewa al'ulama warasatul anbiya, magada annabawa ne, duk da cewa su ba ma'asumai ba ne irin annabawa, sa iya yin kuskure nan da can. Mu kalli alkhairinsu, mi haƙuri da kuskurensu. Ba ma cewa babu malaman da maɓarnata ne, sun sa rigan malinta, ana haɗa kai da su ana zaluntar talakawa. Allah muke roƙo ishirye su, mu Ma ya shirye mu, ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.